Malam Aliyu Yahaya Kura, ka kwararo bayani akan wato ainihin wasu nauye-nauye da har walau ila yau dai suke kan shi shugaban ƙasa na naɗe-naɗe na wato ainihin wasu jagorori na wasu ma'aikatu. A inda muka ji akwai wato ainihin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, shugaban ƙasa yana da hurumin turawa da sunan mutumin da yake so, yake ganin zai iya riƙe ita wannan hukuma.
cancanta,
To amma bayan tantance shi da kuma fara aikinsa, baya da hurumin cire shi har sai ya wato ainihin gama zangonsa na wannan aiki.
Sai dai in kuma tabbatar cewa majalisu ne sun ba shi dama kaso 2 cikin 3 na 'yan majalisun, to wannan su ne suke da hurumin cire shi.
Wato sai wani abu ya faru tukuna, an samu kama shi da wata almundahana ko wani makamancin haka.
Yawan dalili da ko wani abu da yake nuna cewa ya saɓa wa doka a ƙasa, to sannan za a iya cewa an cire shi. Sannan akan yi kamar hukumar kula da wannan, kamar me za a iya ke cewa MPC, mana hukumar kula da ƙididdiga ta alƙalaman mutanen cikin ƙasa. Haka ita ma yana da irin wannan damar da shi shugaba yake da ita na ibawa 'yan ƙasa wannan damar. Mana ita ma irin wannan ce. So zaka akwai hukumomi da yawa da 'yan ƙasa ya kamata ice ya bibiya domin isan irin wayannan abu. Wannan muna ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren mulki ne, wanda yake za su iya taimaka masa gurin tafiyar da gudanuwar mulki a doron a ƙasa Najeriya. To ba da bayan nan akwai wani kuma ƙarin nauyin da yake akan shugaban ƙasa bayan wayannan abubuwa guda biyu da muka faɗa, shine tattalin arziki ko kuma lalitar ƙasa, kula da lalitar ƙasa. Abin da ake nufi da lalita, kowa zai iya fahimta cewa abin ya shafi ɓangaren kuɗi. To ba za mu iya cewa ɓangaren kuɗi ba, da abin da yake da kima da daraja da zai iya zamantowa kadara da za ta iya bayar da wani ci gaba na roman kuɗi da mutane za su iya walwala da su, ana iya kiransu da wannan suna.
Wato shi ma kula da wannan duk yana wuyan shi shugaban ƙasa.
Don haka ina wuyan shugaban ƙasa. Me ƙasa take buƙata na gurin tattalin arzikinta, sannan kuma me za ta iya kuma buƙata gurin siya ko siyarwa, me yake fita a cikinta, me kuma yake zuwa tattare da ita. Sannan kuma wannan lalita, karɓar haraji, tara shi, raba shi zuwa ƙasa, me ake yi? Ma'ana masana'antu, muna da mallakan masana'antu, me suke samar mana a cikin ƙasa da wajen su? Idan sun samu, me za mu siyar, me muka siyar, ina aka siyar, ya aka siyar, to ina farashin yake, a zuba mana su. Wanda shine za a iya komawa su kuma wata dokar da ta yi tanadin cewa ita kuma a nan dole sai an tanadi asusu guda ɗaya wannan zai zamto cewa ana zuba irin wannan abu, ma'ana zai zamto ƙasa tana da asusu nata na tara. Wannan shine za ku iya fahimta, duk mai ji da sauraro zai dinga raba abun.
Malam Aliyu, ka yi wata magana a inda kake cewa akwai wato ainihin haraji cikin abubuwan da ita gwamnati take samun kuɗi ta hanyar. Shin haraji da ake karɓa a hannun 'yan ƙasa shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da gwamnati take samun kuɗin da take gudanar da ayyukanta da su kenan?
Idan aka ce haraji, ai shi a matsayinsa na shugaban ƙasa, aka ce ƙasa, abin da ake nufi dai ba zai ɗebo ruwan kuɗi daga gidansu ya taho da shi ofis ɗinsu ba. To don haka ai abin da ya samu a nan ai daga cikin ƙasa ya fito, ma'ana daga kasancewarsa mai shugabanta. To me ƙasar ta mallaka? Zai iya kasancewa ƙasar tana da, in muka ɗauka abin da mai gallo da saurari zai iya ci sauri, tana da rijiyoyin man fetur. To idan aka fitar da fetur ɗin nan, me yake shigo? Wannan shi ma aga abin da ake cewa da shi abu ne da zai shigo cikin lalita.
Kuɗin da ƙasa take samu.
Kamfanoni ne na waje kuka zo muka baku guri kuke zaune, kuke siye da siyarwa, kantina kuka buɗe. Idan kun siyar, nawa za ku ba mu kuma? Shige da fice da kayan ku da za su zo su shige daga ƙasar mu su shiga waccan ƙasar ko waccan ƙasar, saboda ba su da boda ta ruwa, nawa aka samu? Waye ya zo i fakin da jirginsa cikin ƙasar mu, ya tsaya ya huta, jirginsa ya huce, sannan ya kuma ɗauka ya kuma tafiya? Kamfanin sauka da zirga-zirgar jirage, sauka da tashi, nawa kuke samu saukar da kuke? To kaga kenan ai wannan abun shi kowa zai dinga kawowa. Ko kai kana sana'ar walda, to es kana sana'ar walda, bayan ka biya da kuɗin NEPA, shin wannan tattalin arzikin in da gwamnati bata taimaka ma da tsaro ba, bata taimaka ma da abubuwan da ya cancanta ba, an kuma kawo maka abin da kake buƙata, kana ganin zaka iya kaiwa da wannan sauƙin kuɗi da farashi irin sana'ar da kake yi ta ta gudana? A'a, ba zan iya yi ba. To hakika gwamnati tana buƙatar kai maka tallafawa wa'annan mutanen da suke ɗawainiya da kai, da koda da ₦5 ko ₦10 ne daga cikin abin da kake. To kaga kenan wannan za a dinga tattarawa a zamto cewa ina tare. To idan aka gama tara shi, sannan sai a lura cewa to gwamnatin tarayya akwai wasu jakoki da suke jikinta, wayannan nan raban kuɗin ƙasa ne. Wannan dole shugaban ƙasa ne yake da hurumin Lura da wannan. To don haka a cikin wayannan jakokin akwai hukumomin da shi ta ofis ɗinsa za a ke biyan su. Akwai kuma wasu ta hukumar kula da lura da ma'aikata ne, nan za a biya. Da haka kenan abin da ɗan ƙasa zai fahimta a ƙarshe shine akwai hukuma mai zaman kanta wacce ke bibiya akan cewa shige da ficen albarkatun ƙasa da kuma abin da zai iya shiga cikin aljihun gwamnati da abin da yake fita. Akwai hukuma wacce take sa ido akan wannan abin. Wannan ita ma tana cikin jerin wa'ancan hukumomi da kusan guda 14 ne kundin tsarin mulki ya tanadi. Wannan duk gaba ɗaya suna yin aiki ne domin tafiyar da ƙasar da kuma gudanar da ita kamar inna doka ta tanadi.
Wato kenan idan ƙasa ya kasance tana fitar da abu wanda take samun kuɗi da shi, sannan kuma tana samun wasu kuɗaɗe daga ɓangaren haraji, akwai hukumar da ita kuma sa ido take kan wannan: idan an fitar, me ake samu, sannan in an samu, me ake da shi. Wato dai ana so a killace kuma a kiyaye arzikin da wato ainihin ƙasa take da shi domin amfanar ɗan ƙasa.
Ai ko menene, ko sisin kwabo da za mu iya cewa idan mun kalli baya, ko ma menene, ai wani bayanin zai zo inda za a samu tsarawa da kuma gabatarwa. Kamar tsarawa shi ma za mu zo da bayaninsa. Shi ma ina daga cikin haƙƙi na yake akan ɗan ƙasa, akan shugaba, shine ya yi tunanin cewa wai shekarar nan da muke ciki, me 'yan ƙasa suke buƙata daga cikin ayyukan da ya kamata mu yi musu, sannan kuma tunaninmu ina ya kai ga cewa nawa za mu iya samu domin mu gabatar da abin da suke buƙata, sannan me muke da shi a kusa, sannan me za mu nemo, sannan kuma ya za mu nemo din, sannan ya za mu tabbatar. Duk sai ya yi wannan tunanin, nauyi ne ɗan ƙasa a kansa. Sannan zai tabbatar da cewa to ya zo ya rubuta tare da wa'annan ma'aikata nasa wanda muka iya cewa ministoci na ko ina, kowanne ya tafi ma'aikatarsa wurin tsatse bayanan da ya kamata ya zamto cewa su ne ƙasa take buƙata.
Waɗanda suke taimaka masa.
To shi ma a ma'aikatan nan nasu kowanne zai zo ya haɗa, shugaban ƙasa zai kalli wannan bukatun gaba ɗaya, sannan zai tattara su, sannan zai miƙa su kuma gurin majalisa. To wannan gabatarwar haƙƙi ne ɗan ƙasa akan cewa dole sai shugaban ƙasa ya rubuta bill. Abin da ake cewa da shi shine abin da zai matsayin kuɗaɗen da za a yi amfani da su na ƙasa gaba ɗaya.
kuɗaɗen da za su
To sannan sai a kai, sannan su kuma 'yan majalisa za su yi nasu ayyukan wanda ma su kasance kasafin kuɗi.
Wato kamar kasafin kuɗi kenan na shekara-shekara da ake yi.
Yawa, alima albarka ya mana bai ɗaya. To wayannan kasafin kuɗi da ake yi na shekara shekara dole ne sai ya gabatar da shi, aiki ne, haƙƙi ne na ɗan ƙasa. To ka kenan wayannan su ma yana daga cikin dalilan da yake sanyawa a zaɓi shugaban ƙasa domin yi me, domin ya tafiyar da su. Baya ga wayancan abubuwan da muka faɗa na samar da tsaro, yana daga cikin abin da ya zamto wajibi wanda tsaron nan kuma Ina daga ciki wanda za mu iya fahimta kowace hukuma da ake iya kiranta da tsaro, wajibi ne, dole ne, jazaman ne, tilas ne a kansa gurin ya ga cewa ya tabbatarwa da 'yan ƙasa tsaro.
na gaba-gaba.
Na zauna lafiya, ka zauna lafiya, ta zauna lafiya, babu wannan ciwon kai ta sanadiyyar tashin hankali ko firgici ko rashin tabbas ko razana.
razana da sauransu.
A'a, wannan dama ta ba shi dama cewa shi ke da wannan hurumi, kuma shi zai amfani da tunaninsa da mataimakansa gurin tabbatar da tsaro. Abu na gaba wannan shi ma ina da alaka da shi aiki na shugaban ƙasa shine a'a kula da ita tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda muka yi bayani, me zai iya ciyar da ita gaba na gurin tattalin arziki, wanda shi ma ɗin duk sai an kuma kallonsa ta ɓangaren shi ma tsaro ɗin. Kamar yadda za mu gani food security, ma'ana yanayin abincin da mutanen ƙasa suke iya lura da shi. Shin kowanne baragaza ƙasar ku ta zama cewa ita ce matattarar yan ƙwaya, kowanne karakaka idan ya je yo nasa zai zubo ya zubo ƙasar? Dole sai ya lura da wannan gurin tabbatar da ɗan ƙasa an tabbatar da shi.
Wato sai an kiyaye, an sa ido.
Sannan a bashi ilimi, wannan haƙƙi ne wanda yake a rataye akan wuyar ɗan ƙasa. Wannan haƙƙin kuma na ilimi ya samu matsayi ne tun daga ilimi wanda zai iya samu tun kafin ya aure a matsayinsa na ɗan ƙasa, ya fahimci cewa wane ne shi, ya fahimci kuma me ya kamata ya kasance, ya fahimci dokokin da suke kansa. Sannan a bashi ilimi lokacin da yake yaro. Akwai doka ta yara wanda yake nuna cewa suna da haƙƙi na su yi ilimi, wanda kuma ilimin nan wanda zai amfanar da su, ba kawai wanda zai iya amfanar da gwamnati ba.
Wato a matsayinsu na 'yan ƙasa, su ma suna da 'yanci kamar yadda kowa yake da.
Na 'yan ƙasa dole ne sai suna da 'yanci kamar inda kowa yake da su. Sai sun a ba su ilimi, bayan an ba su ilimi sannan kuma a ba su walwala, kuma ba za a tsane su ba, ba za a takure su ba, kuma ba za a Duk sai ya yi wannan. Wannan ilimin zai damto shine sai ya koma ɓangaren da ake cewa secondary. Shi ma ilimin da zai taimaka wa mutum ina zai iya yin mu'amala da wasunsu, ina zai iya yin aiki wa ƙasa, amfana da abin da yake da tare da shi, faɗaɗa tunaninsa da kuma zamantakewa, ya iya wannan.
Faɗaɗa tunani da sauransu.
Ina da haƙƙi ne a kansa. Wannan shine ma aka yi hukumomi su ma ƙarƙashin wannan. Akwai hukumar ilimin bai ɗaya, akwai hukumar manya, ilimin manya, akwai kuma hukumar kula da jami'o'i, akwai hukumar duk wayannan ƙarƙashin hukuma ce wanda ake kula da ilimi. Haƙƙi ne na ɗan ƙasa, sai an ba shi ilimi.
Wato kowane abu kenan in muka duba da irin bayananka, ita gwamnatin tarayya haƙƙi ne a kanta ta wato ainihin tsara shi daki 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 yadda su al'umma za su samu gamsuwa, su kuma samu wato magance da kuma yaye matsalolin da suke fuskanta ta wannan fanni. Kamar yadda ka kwararo cewa akwai su ministoci da shi shugaba yake naɗa, waɗanda su ne wakilansa a wato ainihin wasu hukumomi waɗanda al'umma suke da buƙatuwa zuwa gare su, kamar hukumar lafiya, hukumar noma, hukumar tashi da saukar jiragen sama, kamar yadda ka kawo hukumar kula da hanyoyi da sufuri da dai sauransu. Kenan ita gwamnatin tarayya dole haƙƙi ne a wuyanta ta kula ta sa mutanen da suka cancanta, waɗanda za su duba irin abubuwan da ake buƙata a wannan fanni, kana su rubuta su kai wa shi shugaban ƙasa kafin a gudanar da shi.
Ai shi sa ma dokar ta yi tanadi cewa shi yake da hurumin sa su da kuma tumɓuke su.
Ta yadda idan aka samu gargada,
ana samun gargada, zai iya ba mutum jan kati yan ƙwallo, ya miƙa mutum ya ce na sauke ka.
Tunda ƙila sakamakon wannan sai ya kasance ba ministan za a zagi ba, sai tunda dama shi ne shugaba.
shugaban ƙasa ai kansa zai ƙaru, kansa zai dawo, shi ne dama shugaba ka zaɓe su. To abin da shi ya kamata ɗan ƙasa yi tunani kenan, wai wannan ma da zan zaɓe shi me zai mun? Da yawa yawan abin da muka rasa kenan. Kawai dan wane na gan shi ɗan fari ne, ɗan kyakkyawa, to wata sai zan zaɓa, ko kuma wane dan na ga cewa ya yi min irin kala. A'a, sai ka yi tunanin wai akan me zan zaɓe shi. To zai kiyaye min wayannan mutunci na, zai kula min da wayannan abubuwan da suka zamto cewa ka'idoji ne, dokoki ne da kundin tsarin mulki na ƙasa i tanadi. To in dai an tanadar min da wannan, zai kula min da shi sosai, ya tabbatar mini, ba sai an buƙaci ma sai ka buƙaci sai an zo ana ya rali da kai akan titi, ana figar ka a babur, ana ihu, ana sai na yi sai ka yi. To sai ka yi me? Iya abin ne doka ce ta yi tanadi, ita zai je zartar. In ya gaza yin ta, kai ma kana da fa wani hurumi a nan ka.
Na'am, wato kai tsaye kenan idan ya kasance an samu matsala ta wani ɓangare na rayuwa, ba lallai iya zama laifin shi shugaba ba ne kai tsaye, ƙila wakilin da aka sanya a wannan gurin shine bai kai wa shugaba da wuri ba.
Amma doka kallo take laifin shugaban ƙasa ne, saboda ai shi yake da damar sawa ko hanawa. Permanent secretary ne baya yin aikin da ya cancanta, ko kuma ambassador na wasu ƙasa ne baya yin aikin da ya cancanta. A lokacin da ya samu wannan, zai ƙi zabar da kimarsa, zai ci masa mutunci. Da haka dandanan zai tura ya dawo a kuma tura wani a madadinsa.
wanda ake ganin zai iya wato ainihin aiki.
Da haka shi ya san nauyinsa ne Ya so ya ɗora wa wani.
ya sauke.
Da haka kuma duk abin da wancan ya yi, in laifi ne, doka za ta kama shi da laifin da ya zamto cewa sakaci ne. Amma in dai har zai yi wa aikinsa kuma i turo fa da shugaban ƙasa, kuma ba a yi aikin da ake buƙata ba, to kaga yanzu yan ƙasa za su kama laifi.
Wato ya koma kan shugaban ƙasa.
Ya koma.
Malam Aliyu ka kwararo.
To da haka shi yake so ake so iya can.
Gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu.
To
Na san kuma masu kallon mu su ma suna nan suna so su ji yadda za mu karke. To babu yadda muka iya, haka za mu sanya birki a daidai wannan lokaci. To amma muna musu bishara da cewa gobe za mu ɗora akan inda muka tsaya.
To fa.
Malam Aliyu, Allah ya huta gajiya.
Allah ya sa mu dace.
Sai gobe idan Allah ya kai mu. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya kwararo. Gashi kuma lokaci ya yi mana halinsa kamar yadda ya saba. To amma in Allah ya kai mu gobe da rai da kuma lafiya, za mu dawo domin ɗorawa akan inda muka tsaya cikin wannan shiri namu na 'yancin ɗan ƙasa. Ku kasance tare da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. A madadin ɗaukacin abokanan aiki da kuma babban bakon namu da ya kasance a tare da mu kuma zai kasance da mu gobe in Allah ya kai mu da izinin Allah, sai kuma ni da na shirye shirin kuma na jagoranci gabatarwa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe.